من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
ثم جعلناه
ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما.
نعم.
ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun san muna suratul muminun, kuma mun san abinda suratul muminun take karantarwa. Mun ji a ayoyi 10 Allah ya gama kera aljanna. Da ya kera ya faɗa abubuwan da yake cikin aljanna. Ya ce idan mutum yana aljanna, wato ba hayansa ko fitsarinsa ko nyawunsa ko majinansa, narkewa yake yi kawai, sai ka ji ya zama abun nan abu mai kamshi, kamshi yake zama. Wannan ɗan aljanna, Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
Aljanna ta yi, sai dai in baka samu bayaninta ba, amma lalle aljanna ta yi. Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
To Allah ka bani tunda ba kwa so. Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
Yawwa, mana ce Allah ya ba mu aljanna, kun yi shiru. Aljanna abun wasa ne. Annabi Adamu da aka cire shi aljanna bai ji daɗi ba, bai ji daɗi ba. To a muna aya na 12 ko? Ko na 13 ne? Aya na 11.
Na'am.
Ka tashi mu je mu ji. Walaƙada.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
Allah ya ce ai mu muka halici babanku Annabi Adamu min sulalatin min ɗin, laka tacecciya, wato wacce aka tace ta, yasma'u lahu salsalin kalfakar, sanda lakan wato tacecciyar lakan, wato sanda ta zama hama'in, wato ta zama mai wani wato ɗoyi. Wani wuri kuma Allah yana cewa kai ka ce wato tukunya ne wanda ta gasu, in an buga ta tana kwas kwas kwas. To haka nan da wannan aka halici Annabi Adamu, shine baban halitta na duniya gaba ɗaya, zuri'arsa fa.
ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
Summa ja'alnahu, Allah ya ce sannan sai muka sanya zuri'an Annabi Adamu, zuri'an nan fi qararin makin, wato su wato a mahaifa ne ake yi. Saɓanin Annabi Adamu ƙasa ne aka kwaɓa, da aka kwaɓa ƙasa, jar ƙasa, baƙar ƙasa, rairayi, kun gane ko, tsakuwa tsakuwa, turɓaya, aka haɗa waɗannan ƙasa aka halitta. Shi yasa waɗansu suka ce gefen baƙin ƙasa shine sai ka ga mutane suka zama baƙaƙen fata, gefen jar ƙasa shine mutane suka zama jajayen fata, gefen rairayi ƙasa wanda yake da tsakuwa-tsakuwa ɗin nan shine suka zama adawa masu ƙarfi, saboda da dutse-dutse wato masu ƙarfi. Ina fata an gane. Akwai matan da zaka ganta tana tafiya sabatal sabatal sabatal, lakab lakab. Kai wannan wake up. A'a, idan kina aiki ma miji, akwai matan da yanzu da Ramadanan nan Wallahi wallahi in ta ga dama ba ta gama kuluwa da mai gida zai buɗe baki da shi wallahi har isha.
Wallahi haka ne.
Akwai matan? Babu? Babu a Najeriya ko? Yawwa, na san babu a Najeriya. Sai in mai gida ya mata magana ta ce, ba ka gani hayaki itacen duk ruwa ya take shi ne. Duk ƙoƙarin da na yi baka gani ba, na yi ma yara wanka, na yi gazo, na yi ga. To me sai kin kumbura baki? Mai ɗaya ne sai kin kumbura baki? Haba, haba madam. Ai ba magana, ai magana a gaban mai gida za ki yi magana ne da bobo da action. Kin gane, da kuzari kina magana. In kin yi lalle ma kina min lalle, kina dan nuna hannun kina cewa mai gida billahi azim la ilaha illa. Kina magana kina wani cin kasuwa da gangan ma, tunda mai gida kina so ki kwantar masa da hankali, da gangan ma ki cire dan kwalinki kawai ki nuna masa wato kin wanke kanki, ko kuma ki cire dan kwalinki da gangan kin yi zanen yawo ɗin nan, wannan kitso wanda ake, kun gane irin shi ko? Me sunan shi? Yawa, ko cuku. Ke ki cire dan kwalinki da gangan, ki kaman da gangan kawai sai ki dan tukkuɗe dan kwalinki sai ya faɗi kwaf, yana faɗuwa kuma sai ki ɗauko dan kwalinki, sorry mai gida, na cire dan kwali a gaban ka, da Allah kai haƙuri mai gida, sorry da Allah kai haƙuri mana, haba baban baby, haba baban dali, haka baban, haba baban yaro, haba baban waye, kaza kaza. In yadda ke ya ce ni wallahi kullum tsiyankin nan kenan sai kin yi haka, haba dan Allah ka bari kawai zan baka kuɗin sadaki, zaka ƙara aure ka dinga taya ni, zai yi dariya. Amma ba ka yin haka, sai dai in yayi fushi kuma ku ce to duk abin da nake yi baya gani, wallahi tallahi ni baya gani abin da nake yi. Allah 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 ya san abin da nake yi. Ta ba haka. Allah ya sani, amma ki yi jawabi mai daɗi miji ya ji. Ba kyau ku daina ma mazajen ku da Ramadan nan kuna ba su suna zama da yunwa. Ba kya so ki samu falala? In kika yi kunu da wuri ya kurɓa kunun, za a baki ladan kunun, ladan da kika yi kunun, aikin kunun da kika yi, ladan da kika yi kai komo, kai komo. Kuma ku sani ba. Ku mata trekking da zaki yi left right, kina tafiya ki je ki ɗauko suga, left right ki ɗauko gari, left right ki talge, left right ki ɗauko muciya, left right ki ɗauko ludiyar miya, left ma tafiya da kike yi duk lada ake rubuta miki. Inda kin gane ma kowane abu ki aje shi da nisa don ki yi tafiya a baki lada. Ku mata lada wallahi shiga aljannan ku ba wahala. Aljanna tana nan, Allah ya tanade ta. In kuka ƙi ku yi ma mazajen ku biyayya, Allah ya aje mata masu ido, manya-manyan ido masu kyau.
وحور عين.
Allah ya ce kai matan aljanna, ku mazaje da mata suke ɗaga muku hankali, ku shaurara ga hurul ain wanda za a ba mu mutum ɗaya 5,000 za a ba mu mutum, wani kuma za a bashi mata 70, 5,000 ɗin nan suna kallon ka. In ka juya ta wannan gefe kawai, in ka ɗan juya kana kallon su, 5,000 ɗin nan kana kallon su. Wannan tana zaune akan wani shimfiɗi kwarra, wannan tana zaune akan golden shimfiɗi, wannan ta sa kaya fitted, wannan ta sa share-share, wannan ta zuba maka ido, wannan tana maka smiling, wannan tana maka kaza. Kana kallon
كأمثال اللؤلؤ المكنون.
Allah ya ce kai ka ce lu'lu'il makanun ne an ɓoye su a ciki. Wato kai matan aljanna Allah ka ba mu. Mazaje da mata suke bata muku ku yi haƙuri, ku sha huruminku, ku bi Allah da takawa, akwai aljanna na nan jiran ku. Har matan suna Allah Allah su ce haba mai gida, kana kallon mu, dan kallon mu da kake yi, ce na daɗe a nan ina kallon ku. Eh muna ai dan juyawa da kai kana kallon mu na ya kai shekara 40, shekara 40, ya kai shekara 40, to bari in juya wani gefe. Sai su ce haba mu tun da aka halice mu saboda kai ne fa babu wanda ya taba gani mu, kuma ba wanda ya taba taba jikin mu.
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Babu wanda ya taba taba jikinmu ko kuma aljanni ya taba jikinmu. Lam ya dami su hunna insun qablahum wala jan. Kafin kai mai gidanmu da ka shigo aljanna ka same mu, aljanni bai taba mu ba, sannan dan adam bai taba mu ba, kai ne farko yau, kai ne mijinmu. Haba dalin a aljanna ba kishi. Shikenan sai ce ni dai bari in juya ta wancan gefen. Yana juyawa sai ga waɗansu latest 'yan aljanna, wannan 'yan shekara 18, wannan 'yan shekara 20, wannan 'yan shekara 30, suna cewa haɓa smiley iri-iri, kallo iri-iri, ga suna yana kallo, shi ma kallon su da ya juya sai ya shekara 40. Yana tashi daga wannan tanti din ya tashi bari shiga ɗaki, latest 'yan mata zai gansu na aljanna. Kai aljanna ta yi.
إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا
Suwaye?
ثلة من الأولين.
Allah ka ba mu aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Allah ka sa mu shiga aljanna. Allah ka sa mu yi aikin aljanna. Allah ya sa matan Najeriya su yi aikin aljanna. Allah ya sa ku samu aljanna. Allah ya sa ku faranta ma mazajen ku rai. Allah ya muku albarka. In ba kwa so? Allah ya mini albarka da shauran mutanen duniya banda ku. To da ku gaba ɗaya. To Qur'ani Allah madaukakin sarki ya ce a gaya muku ya halicci zuri'an Annabi Adamu, zuri'an wancan kun ji inda aka halicce shi da ƙasa ne aka haɗa aka halitta, amma zuri'arsa ga yadda ake yi sai an yi aure. Idan an zo in ka ga mata an kawo ta ko kuma ka ganta ta yi, to a ƙa'idar musulunci ta yi a ɗauko sadaki a bayar, kamar yadda ake yi a ƙasarmu na arewacin Najeriya. A ɗauko sadaki a bayar. An ɗauko sadaki, sadaki kuɗin mata ne, amma tun da babu wadata da kuɗin nan sai a bata ta ci tsire ta ci balangu.
وآتوا النساء
Tsaya arama, tsaya mana, tsaya mana.
صدقاتهن نحلة.
Allah ya ce mata ku ba su wato sadakokinsu, wato nasu ne halak malak, in ji Allah. In sun sayi filo babu laifi, in sun sayi baita form babu laifi, in sun sayi filo wato babu laifi, in sun saya kayan kicin babu laifi da kuɗi, in sun saya ainihin wato tukwanen girki nasu ne babu laifi. Amma in suka aje kuɗin suka saya kayan sakawa ko kayan daɗi suka ci, wannan babu laifi, halak malak. Amma saboda babu wadata shi sa ake haɗa kuɗin da kuɗin gida kuma a yi karo-karo, a saya mata gado da ɗan bono ko da mai rumfa, a yi sakadiya diya mai lumbe, a kai ta ɗaki a kai ta ɗaki shikenan kuma a ɗan haɗa mata, a mata garan garin alabo da ɗan garin doya da ɗan eh da ɗan tumatir eh mana. To shikenan a saya mata white rice mota guda, a saya mata wato na tuwo shi ma mota guda, a saya mata palm oil shi ma mota guda ga wadata, masu wadata. Ko ba haka ake yi ba? Wannan sadakin nata ne halak malak. Sadaki kuma ya danganta, masu wadata su ba da miliyan, masu mara wadata su ba da 500, mara wadata su ba da 100,000, mara wadata su ba da 50,000, mara wadata su ba da 10,000, mara wadata su ba da 5,000. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ku daina buri. Kai ai sai an kawo mata ka irin wata, akwai wata irin a anguwa din na yar farfara misali, aka je aka kai sadaki, aka kai kayan akwatuna, zo ka ga mata inda ake zuga, sai ka ce makarantar islamiyya za su je. Aka ga lullubi, wannan ta ɗauko lullubi baki, wannan ta ɗauko maroon kolo, wannan ta ɗauko blue, wannan ta ɗauko yellow. Ina za ku je? Za mu je gidan wancan, ai an kawo kayan aurenta, mamanta jatumata ta ce mu zo mu gani. An shigo kuma an buɗe akwatin nan santi, wata har bakin ta ya haka ga ta haka ana buɗewa. Wata kuma ma ana duba kayan auren nan santi take a zuciyarta tana Allah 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 ya sa gobara ya kama kayan. Eh mana ai zubar gado duka. Eh mana Allah ya muku albarka. Saboda haka mata suna da wato in an je gidan nan lokacin kuma buri. Shi yasa Annabi sallam ya ce ku daina yin buri. In Allah ya ba mu mutum wadata, in yayi akwati 12 babu laifi. Amma in wani ya zo ya yi akwati ɗaya, kar ku kushe. Ku masu akwai mata aikin, akwai waɗansu mata aikinsu ba duka ba, akwai mata wanda aikinsu su kushe abu ne. Tana ganin abu ko mijinki ya saya miki kaya ran sallar nan, wannan azumin ya saya miki kaya, in ta daga kaya sai ta ce ai roba ne wannan. Haka za ta yi da bakinta, da bakinta haka za ta yi da bakinta, ta ce wannan ai roba ne. Sai ɗayan kuma sai ta yaka. Suna nan irin waɗannan aikin su kushewa ne. To wannan nau'in hasada ne ba kyau. Suka ce idan mace tana da hasada, ga ciwon hasada na daga ciki. Idan kina da ciwon hasada, ga yadda ake gane mata tana da ciwon hasada. Hasada kuma daga iblis ne. Idan aka kawo wata mata kayan sallah, madadin ta ce a an kawo mata takalmi high heel ko flat shoe ko ɗagogorogo, wanda mai tsinin nan shine ɗagogorogo ko to high heel kenan kuke faɗa da abin nan ko To ko flat shoe wanda in an kawo mata da kayan abun nan, kayan sallah aka kawo mata, idan mai hasada ta zo ga inda za ku yi ku gane ta. Idan aka kawo kayan aka ajiye, wanda bata da hasada za ku ji ta ce, "Ah, wannan kayan sallah," za ce, "Ga kayan mai gida ya kawo min kayan sallah, ku zo ku ga kayan sallah na." To in aka zo, in ana kallo, inda za ku gane wanda bata da hasada, za ku ji ta ce, "Ah, Allah ya sa miki albarka, Allah ya sa albarka, kuma mu ma Allah ya sa mu a cikin damshin ku, ko kuma mu ma Allah ya mu ma ya buɗe mana mu ma mu samu." Wannan bata da hasada. Amma mai hasada kun sa abin da za ta yi? Da an ce, "Ah, ga kaya," sai ta ce, "Ni ba wannan ba ma, leshi nake so, ba irin wannan nake so ba, ni leshi za a dinka mini." Nau'in hasada ne. Idan kuma leshin ne aka ɗinka, in leshin ne aka kawo kayan sallan, in aka kawo aka ce ta zo ta gani, to in leshin ne, in ta gani leshi ta ce, "Ni kan ba leshi ba, a tamfa zan ɗinka ko kuma material." Ta kushe. Wannan duka nau'in hasada ne. Duk wanda aka nuna miki, Allah ya sa albarka, simple and short. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka da ni gaba ɗaya. Saboda haka malamai suka ce wannan hasada nau'i ne na Iblis, kar ku dinga yin hasada, Allah ya kare mu. To sai Allah madaukakin sarki yake bada labari a nan, sai yake cewa Annabi Adamu zuri'arsa an halicce su ne wato daga mani wanda yake zama a cikin wato mahaifa. Zai zauna a cikin mahaifa kamar yadda Ƙur'ani zai bamu labari, zai zauna a cikin mahaifa kwana 40. In yi bayani ko na wuce? A takbir. Man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyukrim. Nagode. Saboda haka to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zuri'an Annabi Adamu a wannan aya an halicce su za su zauna wato a cikin wato mahaifa kwana 40. Amma ga yadda ake yi lokacin da mutum zai kwanta a kwanciyar bacci da dare, ana son mutum ya yi alwala. Alwalan nan da mutum zai yi, ko alwalansa ya warware, ba sallah ake yi da shi ba, shi wannan wani protection, wato kariya ne. Ina fata an gane. Sa'an nan kuma in mutum zai kwanta, ko da ya kwanta ko minti ɗaya ne ya canja, ba damuwa, ya kwanta ta gefen dama. Kun gane? Ya kwanta ta gefen dama, ya sa hannunsa haka, ya kwanta ta gefen dama. In ya kwanta zuciyarsa, ana so zuciyar mutum ya huta. In ya kwanta ta gefen dama, zuciyar zai yi balance. Haka manzon Allah ya faɗa. Wa inna fi jasadi, yace a cikin jiki mudugatan akwai tsoka. Iza salahat, idan ya gyaru, salahat jasadu kulluhu, dukkan jiki ya gyaru. Wa iza fasadat, in ya ɓaci, fasadat jasadu kulluhu, dukkan jiki ya ɓaci. Ala, yace ku shaurara, wa ya qal, ita ce zuciya. Qur'ani Allah madaukakin sarki ce inna sam'a wal basara.
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Inna sam'a, lallai ji, gani. Allah ya ce hal wato manzo Allah sallam ya faɗa haka, malaman fuqaha suka ce wala yahilu lahu an yanzura bi nazarati tuzihi, bai halatta idon mutum nan akwai kallo a musulunci. Abinda suka ce, idan kina tafiya, in kika don kin kalli abu ɗaya, wannan babu laifi. Amma ki ƙura kina tafiya da mai gidanki a mota, kuma sai ki dinga kallon waɗansu daban, ba wayewa. Ina fata an gane. Mai gidanki ya riƙe hannunki, za ku tafi irin kun tafi honeymoon, ko kuma mai gidanki ya riƙe ki, ya riƙe hannunki, za ku je plaza irin mall mall ɗin nan, ko kuma za ku je irin manya-manyan irin wurare a wurare, ko a birnin tarayya ko a Kaduna yana yi, ko a Kano za ku je, ko Shoprite, wurare ga sunan dai, wuraren hutawa, kowane ƙasa suna da shi wurin sayayya. To in ya riƙe ki kuna tafiya, in kuna tafiya da shi, karki yadda ki faɗi wani maganan da zai zama da ɓacin rai. Don malamai suka ce har idan namiji ya yi tafiya da matarsa tafiyan sati 2 ba su yi faɗa ba, to wannan mijin a bashi lamban girma. Mata ba? Matanka ka gwada yin tafiya da ita, har in kai tafiya ka kai
Ai wata ranar da kuka yi tafiya.
Don dole ne wata ran za ta yi abu ce ba. Wata rana ma kuna cikin tafiya da ita, ta ga dama ta ce, "Wallahi yau kwaɗayin rake nake ji." Ba ita ba bai sha mata ba, kuna cikin tafiya da ita a mota fa, sai ta ce, "Wallahi yau ina jin kwaɗayin shamarma."
Kake ji Allah shamar ma kuma to kaga an yi fada. Ko kuma ya ce ko kuna tafiya da ita ca da ita, sai ka ji ta ce maka wai ita tana jin kwaɗayin menene sunan wannan abin da ake kawo daga ta Port Harcourt kamar tsada suna nan, me sunan su? Agwalibe. Ka ji suna. Ita ce wallahi yau ni mai gida ina kwaɗayin agwalube, agwalube nake kwaɗayi. Ce kai ni ba zan iya tsayawa ina sayan agwalube ba, da Allah ki bari kawai, da Allah ba wani abu. Sai kaga ta ɓata rai, ta faɗa a saya mata. Shi yasa alƙalai suke cewa idan an saki mata sai su ce sun ba da wato ka je ka yi bikonta. In kotu suka ce ka je ka yi biko, hikiman in ka tambaye su yaya ake biko, za su tambaye ka lokacin da kake neman ta neman aure, inda za ta ce maka kai dan Allah in kana dan zuwa ka ɗan riƙo mini tsirai mana. In kana neman aure, in kana zuwa da tsirai, kana cewa ka zo saboda ta san tsiren nan zai huce da wuri za ta fito, za a zo a yi hira. Ko ba ta fito don Allah ba, za ta fito don tsiren nan. Amma ku samari idan za ku zo hira ku dinga ɗan riƙe ma 'yan mata ɗan wani abu, ɗan wani abu. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya an tambaye manzon Allah, aka ce ma manzon Allah menene yake ƙara soyayya matanka ta soka, wato ko kana neman aure a soka? Manzon Allah ya ce alheri. Haka kawai ranar Juma'a, Friday, kawai Friday ran da ka tashi kawai yanayin arzikinka ka ce wance ga kyautan ₦200. Akwai matan da suna kaiwa sai su kai wata ba su riƙe 200 ba. Ko kuna birni ne, muna karatun birni ne, kun sani kuna magana, amma na rantse da Allah waɗansu da suke ƙauye 200 wallahi sai su kai 200 da kake gani wannan 200 wallahi sai ta kai wata bata da shi. Amma ku mata kuna birni kuna cikin ni'ima, shi yasa nake ganin mata, wato mata in ba ku gode ma mazajen ku ba wuta za ku tafi. Waɗansu matan, wata matan in mijinta ya ɗauki albashi aƙalla bai bata kuɗi ba zai bata 2000 ko 5000 ko 2000 ko 3000. Kai wata matan ma in miji ya ɗauki albashi raba kuɗin zai iya ɗauka ya ce mata je ki shopping, amma duk da haka ba za ta ga ƙoƙarin ba. Ga waɗansu mata suna ƙauye kuma matan aure ne, sunan shi aure ne kamar wanda kike yi, amma ba su da 200. Amma ke gashi na har zaki je ki yi cefene har ki rage kuɗin ma yayi reserve. In kin ga kina da imani ki dawo ma mai gida ki ce mai gida ga kuɗin cefenen ka ya rage. Idan baki da imani ki ɓoye ki yi adashe ki je ki sai caroten da su lotion lotion ɗin nan da su soap soap ɗin nan ki je ki saya. Damuwan ki zaki bautan jiki. Lahiran nan ki kwanta a kabari ba ruwanki da wahalan kabari, yafi ki kwanta a duniya ki ji wahala, a lahira ki samu aljanna. Ku bi mazajen ku, in akwai wadata babu laifi, in babu wadata babu laifi, ku yi haƙuri da abin da miji ya kawo muku. Saboda haka sai wannan a mahaifan idan an saka wannan a cikin mahaifa, to mala'ika Jibril in kin kwanta bacci kika yi wannan addu'a, kina kwantawa bacci, malamai suka ce in ka karanta bismillahi, ko ku yi da mai gidanki ko ke kayanki ke kadai, bismillahi Allahumma jannibni shaitan wa janni ma razaqtana. In kika karanta wannan, ko ki ce baki iya ba, ki ce bismillahi yayi. Kun gane? Idan an yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk kwanciyar auren da aka samu yaro salihi aljanna, wato yaro salihi alheri ne gare ki. Za mu faɗa a can gaba. Duk matan da Allah ya bata yaro ta hanyar addinin musulunci, ma'ana ta mishi tarbiyya ta addinin musulunci, yaron nan in tana koya mishi sallah bai balaga ba, sallar ladan sallar na baban ne da maman ake basu. Idan ya yi azumi, ko da ya yi azumi in bai balaga ba, ladan na maman ne da baban. Idan ya yi aikin alkhairi, askar ko na filfili ko karatun Qur'ani, ladan na maman ne da baban. Ina fata an gane. Saboda haka kafin a fara rubuta mishi sai ya zama balagagge, kafin nan a fara rubuta mishi alƙalamin ƙudura, mala'iku suna nan. Zan yi bayani a can gaba. Malamai suka ce akwai mutane da yawa wanda su sun ɗauka cewa babu Allah. Idan ilimi ya yi zurfi, ya yi zurfi, ya yi zurfi, wani sai ƙara tsoron Allah. Wani idan ilimi ya yi zurfi sai ce babu Allah. Akwai da yawa za ku riƙa ganin su a midiya, za ku ga waɗansu suna fitowa masu ce ba Allah ma, kwata-kwata ba Allah. Yaya? To kai yaya ka haife ka? Wato Turawa suna yin wani abubuwa a ƙasashen Turai Sai su yi, mata za ta ƙi aure, amma da ta ƙi aure kuma sai ta je asibiti, sai a ɗauko mata, wato a ɗauko mata abun nan, wato halittar namiji, sai a zuba mata a cikin mahaifanta, sai ta je ta haife shi. Wannan haramun ne a addinin musulunci. Akwai matan da za a ɗaura auren su su biyu da miji. Idan miji an ɗaura aure, ana ɗaura aure sati ɗaya sai mijin ya rasu. Yana rasuwa sai a ce, ko kuma matan tana rasuwa sai a je a samu likitoci sai su cire ƙoyin halittanta, ƙoyin halittan, sai su ɗauko ƙoyin, sai su ɗauko, sai su zo su samu wata mata sai a saka mata wannan ƙoyin. Kun gane ko? A saka mata wannan, in an saka sai in matan ta ƙyanƙyashe sai a ce wannan, ko kuma a cire wannan ƙoyin a je a saka a tub. In an saka sai a ƙyanƙyashe ƙoyin, sai matan a ce mijin ya aihu bayan ta mutu. Wannan haramun ne. Ko kuma wato mace a ɗauko wata mace ne ta samu ciki, da ta samu ciki kuma ta samu ciki, amma cikin ta fara samun ciki sai aka je, sai a je likitoci sai su cire cikin. Idan suka cire cikin sai a je a aje shi a cikin kwalba. Idan a turawa idan suka zo sai su ce muna son ɗa, sai a ɗauko wannan ɗan tayin, sai a ɗauko sai a saka mata a cikinta. Yanzu duk akwai kimiyan nan, sai a saka a cikin matan, sai ta je ita kuma sai ta haifa a ce ɗanta ne. To wannan addinin musulunci bai yarda da wannan ba. Sai abu na biyar, sai mace tana da wato an ɗaura aurenta, amma da aka ɗaura aurenta ba su tare da mai gidan ba, da ba su tare da mai gidan ba, ita kuma matan sai a ɗauko maniyin wani daban, ba a san shi ba, ko an san shi ma, sai a ɗauko maniyin wani daban sai a zuba mata a ciki. In an zuba mata ta ƙyanƙyashe, bayan wato ta haife shi sai a ce wannan. To duka haramun ne a Turai ana yi. To shine sai wato musulman da suke Turai waɗanda suka ƙware wajen ilimi, to shine sai aka je aka tara mufti, wato fatawowi su Jami'atul Azhar da su Saudi Arabia da ƙasashen Larabawa, aka tara, aka naɗa wani wakili guda ɗaya, ya je zauna da malamai, ya karanta musu ilimin wannan ilimin gynecology ɗin, ya karanta musu ilimin, ya faffaɗa, ya faffaɗa, shine malamai sai suka fitar da hukuncin. Bari in irga muku ga sunan malaman. Ana kiran shi da turanci a sansanin duniya za ku riƙa ji, ana kiran shi IBF. IBF abbreviation ne, IBF. Akwai wani mutum wanda ake kiran shi doctor ne, ana kiran shi Muhammadu Jalaluddin, wato scientist ne kuma likita ne, kuma yana da ilimin scientist kuma likita ne, kuma shi wato yana ɗan ƙasan Indiya ne, amma yana zama a London. Yana zama a ina? A London. Akwai wani wanda ake kiran shi kuma Abasi Shabasi. Abasi Shabasi. Abasi Shabasi ya yi specialize a ilimin embryology. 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 A ɗan ƙasan Turkiya ne, shi ma dakta ne, likita ne, kuma yana kishin addinin musulunci. Sa'annan kuma yana da ilimin farko, ilimin da ya fara yi, ya fara ilimin wato Ghana ne, gynecology. Kun gane ko? Gynecology. A su ne abun nan wato masu ilimin mata da ilimin ya fara. Daga nan sai ilimin ta bunƙasa, sai je koyi ilimin embryology. Embryology shine embryolo, wato shine ɗan tayi, ilimin tayi sai je koya. Wannan duk muna magana ne a ƙarƙashin walaqad khalaqnal insana min sulalatin min ɗin. Wannan shine muke da muka ɗauko waja'alnahu fi qararin makin, shine na ɗauko na buɗe wannan karatun. To shi ɗan ƙasar Turkiya ne. Sai kuma wani wanda ake kiran shi Albari Muhammad Ali, shi kuma ɗan ƙasan Pakistan ne, shi ma wato dokta ne, kuma yana da kishin addini. Saboda waɗannan abubuwa da ake a ƙasashen Turai shine suke so addinin musulunci, menene mahangan addinin musulunci, suka tambaye malaman duniya na musulunci aka ba su fatawa. Wato ana kiran shi Albarri Muhammad Ali, ɗan ƙasan Pakistan ne, amma yana zama a Moscow.
Moscow tana ƙasan, wato ƙasan Rasha. Moscow ɗin a ƙasar Rasha ne. To shi mazauni wato yana Moscow ne. Ya rubuta wani littafi mai suna, ga sunan littafin da ya rubuta, sunan littafinsa Islamic Assisted Reproductive Technology, sunan littafin da ya rubuta. Sa'annan akwai wani wanda ake kiran shi Hassan Pasha, shi ma musulmi ne mai kishin addini, kuma yana so ya ji meye hukuncin yin irin waɗannan abubuwa a addinin musulunci. Amma Hassan Pasha ɗan Egypt ne, asalin ɗan ƙasan Egypt ne, shine ilimin likitanci, kuma yana so ya ji mahangan menene wannan a addinin musulunci, ma'anan IVF a hukuncinta a addinin musulunci. Sai ya rubuta wani littafi wanda ake kira, bayan ya ji bayani akan addinin musulunci, sai ya rubuta wani littafi wanda ake kira Local Baby Global Science. Sai ya rubuta wannan littafi. To suka tashi suka samu wani shugabansu wanda ake kiran shi, shi ma babban dokto ne, wato shi kuma ana kiran shi Muzambil Siddiqin. Shi kuma wato yana zama wato a North Africa, a North America, kuma shi bakin fata ne, amma yana zama a America ne. Kun gane? Sai suka je suka samu kamar suka yi kamar a secondary school ko a jami'a, ba secondary ba, kun san ana yin MSS ba? To har jami'a ma ba ana yi ba? To sai su doktoci masu kishin musulunci sai suka naɗa wannan Muzambil Siddiq ɗin, suka ce ka zama shugaba, ka je duniyan ilimi na malamai, ka zauna da su tun da kai dakta ne, ka gaya masa ilimin da muke yi, menene addinin musulunci ta yadda da shi. To shine da malamai suka ji wannan hukunce-hukuncen suka ce eh, ga wannan a ɗauko ɗan tayi a saka ma mace a cikinta, suka ce haramun ne. Kuma mace a aje a saya maniyin wani a wajen likitoci, a saya wani maniyin ba namijin ba, a je a saya, in an saya a saka mata a ciki, wannan shi ma haramun ne. Kuna ji ko? Matan da aka ɗaura mata aure da miji, mijin ya mutu, a ɗauko maniyi a ce tunda ai mijinta ne da aure, bari a sa mata, a ce ta haihu da shi, kada ta yi baƙin ciki, shi ma haramun ne. Ina fata an gane. Fatawan da suka basu, suka ce akwai kuma alluran da ake yi a marera, akwai alluran da ake yi a marera. To su fatawan da malamai suka basu, tunda wannan fatawoyin baya cikin, baya zamanin sahabbai, baya zamanin tabi'ina, baya zamanin, saboda sabon abu ne, ilimi ne wanda ya zo sabo. Kun gane ko? Saboda haka sai suka ce to in har ana so a yi wannan, idan mata ta yi aure da mijinta, to za su je idan aka samu matsala a je wajen likitoci su ba da shawara, gynecology, a duba matsalan daga mai gidan ne ko daga ita ko kuma dukansu ne. Idan an duba haka daga cikin ɗayan biyu daga wannan, malamai suka ce likitoci za su ba su shawara su je su yi abubuwan da za su yi. Idan aka kai shekara 10 ba a samu ba, malamai suka ce to babu laifi in dai wato ƙwayan halittar ne, wato shi abun nan nashi ne ke tsinkewa, bai kai ya yi wannan ba, to suka ce to babu laifi, suna iya yin wani taimako da za su taimake su, amma sharaɗi guda ɗaya. Da sharaɗi kar su yi wasa da namijin, domin inda suke yi sai a kai wani namiji wani ɗaki, sai a sa mace ta yi wasa da shi, ko kuma a sa wani ya yi wasa da shi har maniyi ya fita masa, sai a ɗauki wannan maniyin sannan sai je su sa shi a cikin wannan abin da za su saka shi. Kun gane ko? Su ɗauko nashi, su ɗauko nata ita ma su sa, sai a sa a kwalba tub wani abu. Shi ma in na zo zan buɗe maganan, ni ina so in muku magana a zamanance ne wanda suke yin wannan. To addinin musulunci duka ya yi maganganu a kai. Don haka addinin musulunci ya ce to in har an ba su zuwa shekara 10 ba su yi ba, ba daga yi ba kawai za su je su ce za a yi, to wannan laifi ne a addinin musulunci. A kiyaye waɗannan abubuwa sabbi sabbin al'amurori wanda suke bayyana. Sai maganan da nake so na faɗa shine, malamai suka ce wannan mahaifa da Allah maɗaukakin sarki yake sawa, idan namiji Allah maɗaukakin sarki ya sa ya yi inzani, In ya fita, saboda Allah ya nuna ƙwarewarsa, yana iya yin su scientists ɗin masu yadda cewa wani yana iya yin a waje haka, zai iya yin minti masu reserving ɗin shi, yana iya yin ba a sashi a cikin na'ura ba, zai iya yin minti 30, wanda ya tsawo ya yi minti 45, wanda ya tsawo sosai minti 60, duk ƙwayan halittar zai mutu. Idan aka kai minti 60 ba a sarrafa shi ba, ƙwayan halittar zai mutu. Waɗannan kuma wani abu ne wanda Ubangiji yake nuna ilahiyarsa da kuma ya nuna shine Allah Allah ne, sannan kuma ya nuna ma mata da miji ma ta san Allah Allah ne. To Allah yana maganan lokacin da aka ɗauko mala'ika, idan ya tare wannan, in ya saka a cikin mahaifa, mahaifan nan wannan abun zai je ya zauna. Su likitoci ma sun yadda, su ma likitoci, na shiga faifayin ku, ku yi haƙuri, karambani ne. Allah ya muku albarka. Saboda haka malamai suka ce, to idan aka je aka aje, in an aje haka, to daga nan in ɗan adam Allah maɗaukacin sarki ya fito da shi, in ya fito da shi, wani irin mataki za a ɗauka? Shine malamai suka ce daga wannan yaron lokacin da aka fito da shi gidan duniya, ana son ku iyaye ku bashi tarbiyyar na Islama. Laifi ne a addinin musulunci kina da ciki ki dinga sa, in kina so ɗanki, in yana kina da ciki, daga wata 6 yaron za a jefa mishi, zai dinga jin abubuwa da za a yi. Idan kin kunna music kina ji, yaron zai ji. Idan kun kunna Qur'ani kina ji, yaron zai ji. Balle wata 7, balle wata 8. Wata matan da ciki ne amma zaka ga tana abun nan, kun dai gane. Saboda haka ana so ki zama kamila idan kina da ciki.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها.
Ayya.
فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به.
Ayya.
فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
To wannan Allah yana so ya baku labari a wannan a suratul A'rafi. Allah yana so ya gaya muku cewa idan mata tana da ciki, ta samu ciki, lokacin da ta ɗauki cikin nan tana laulayi, tana tumbuɗi, tana amai, ko ma'ana tana tufar da yawu. To tumbuɗi yaro yake yi, amma mata tana wannan tufar da yawu, tana wannan. Ana so mata idan kina wannan ki ɓoye yawun nan, kar mai gida ya dinga ganin kina yin abun ƙazanta a gabansa. Idan ya yi fushi ki ce to ba kai ba, a'a, ba son haka. Ki ɓoye, ko da za ki yi a roba, ko da za ki yi ki sama roban murfi. Wata ma don mugunta in ta ga dama don ta sa maka ƙazanta, ta je ta kawo ma jollof rice ko white rice, ko ta kawo maka wani abinci, ita kuma tana da ciki, sai ta ɗauko gwangwami da ƙasa a idonka kana kallo, sai ka ga ta haka da yawun, yawun ma sai ta ki zuba shi putsakan nan, sai ta yi haka da yawun. Ai ka gaba da mata kaza ma ka mutu, ka ƙara aure kawai. Da gangan Allah ya haɗa ta kuma ranan kuma Allah ya kawo tsautsayi, akwai mura, kana zaune ta kawo maka. Ni ka irin wannan matan ma, wai ya ne kuke yin dan wake?
Inna lillahi wa inna
Wai ga mura ya kama ta, ga ciki kuma tana da shi, gashi nan tana abun nan, wai bayan haka ta yi haka ta tsinta nyawu. Kai kuma ka san miji yana gefe zai dinga hararanta ne, yana kallon ta a gefe da wutse ido. To in ta tsinta nyawun nan da gangan kuma sai kaga ta haka da majina, pet pet, sai ta share a riganta fafa. Kuma in ta ga dama kuma sai ta zo za ta kwaba maka dan wake. Kai, amma wallahi ba zan ci dan waken nan ba. Ba za mata ba wallahi. Allah zafatu min al-imani, tsafta yana daga cikin imani, in ji Annabi Muhammad. Ku dinga yin tsafta, kar ku dinga barin kuda a cikin gidanku, kar ku dinga barin dotti a cikin gidanku, kar ku dinga aje kashin yaro, pampers da kashi, ku dunkula ku aje a ƙarƙashin gado ku aje, kar ku dinga barin kashi a cikin po, kar ku dinga barin abun nan kazanta a cikin po kuna ajewa.
Akwai matan da in ta ga dama da dare ma tana tsoro sai ta yi tana magana wata tana tsoro. Eh, sojoji suna patrol, ai ba komai, ki fita kawai ki je bayan ɗaki. Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Ana son mata ta zama mai tsafta. Shi yasa in ina faɗa wannan za ku gani akwai mata da yawa fa. Wata wallahi tallahi yanzu wata matan wallahi da za a cire kanta kaga kanta kamar gidan tsuntsu zaka gani. Kuma wai dan tsiya ma wai sai kaga mai gidan fa yana nan yana cin abinci, yana cin abinci a gefe fa, kuma ba dan kwali a kanta ba. Kuma ku ga turawa in suna girki ba ku ga suna saka wani dogon hula ba? Ana saka dan hula ai, wai da gangan kuma mai gida na cin abinci ga shi ta shirya masa abinci kuma ba dan kwali, kuma wai kaikai yake mata, wai ma ta ji kaikai sai ta dinga haka. Sai ga ana haka kuma. Ai da mai gida wallahi ba kai sa ba kawai. A dandurab a ja wanke kai. Allah ya muku albarka. Ba kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka haifi yaro aka mishi tarbiyya aka koya mishi addini, to wannan yaron ya sani iyaye guda biyun nan suna da daraja. Suratul Isra'i. Wa qada rabbuka.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Allah ya ce dalilin wannan wato dalilin wannan labari da muka baku yadda mace za ta ɗauki ciki, uba kuma ya je yana cefene dare da rana, rana ya dake shi, ruwan sama ya dake shi, ga ƙura ga hazo, kila ya je kasuwa bai samu riba ba, kila ya je wajen aiki wani ya ɓata masa rai, kila wani abu kaza ya same shi, ya dawo gida ya samu aihuwa, ɗa ko ƴa ki kwantar ma mahaifinki rai, kada a ce ke ƴa ne kina ɗaga ma babanki hankali, ke ne shan totolin, ke ne shan enzolin, ke ne shan benelin, ke ne shan tramol, ke ne shan abu kaza abu kaza, ke ne ki zama ba kya wato tausayin su ba kya yi, kullum a ɗauke wuta kike yi. Kar ki yadda ki zama haka. Kai yaro kar ka yadda ka duba abin da mahaifinka walalun da suka yi. Allah ya ce wa qadara rabbuka, mun sa doka, mun saka hukunci, Allah ta abudu, kada a bauta wa kowa, wa bil walidaini ihsanan, game da Allah ake bautawa, wa bil walidaini, uba da uwa, ko suna birni ko suna ƙauye ko suna local government ko suna district ko suna state ko suna jaha ko suna city. Allah ya ce uba da uwa girmama masu ake, in ji Ubangiji. Wa bil walidaini ihsana.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما.
Saboda me?
ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Allah madaukakin sarki ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsanan imma yablughanna indaka al-kibaru ahaduhuma. In ɗayan biyu baban ya tsufa ya fara tafiya a wheelchair ko kuma yana tafiya da walking stick, ba zai iya binka da gudu ba, kai kuma ƙarfi na jikinka, kar ka ɓata mishi rai. Ko kuma baban yana wheelchair sai dai ya dinga turawa ana tura shi, kar ka ce ni baba na gaji da maka tura ka akan wheelchair nan, kar ka ce haka. Ko kuma babarka tana nan don ka ganta old school, ka ganta da tsohon hijabi, bata saka toyobo ba, bata saka ainihin hijabinta alawayo ne, bata saka kaya masu tsada ba, bata saka holan su balisco su super masu tsada latest. Akwai wanda fa idan ta ga mamanta ne, jatumata ne wannan, aka ga ta ga jatumata aka ce wannan fa mamanki ne, sai ta ce a'a ba mamana ba ne, kakata ce. Ta ce na ce ko mamanki ne, da kin faɗa mamanki ma kin samu lada. Amma akwai wanda iyayensu ma suna kyama su nuna iyayensu. Laifi ne wannan, ku kyautata ma iyayenku. Allah ya ce ɗayan biyu daga ciki, ko uwan ne wata kafin ta rasu tana yin paralyze, wani uban kafin ya rasu zai yi paralyze, wani uban kafin ya rasu zai zama makaho, wani uban kafin ya tafi kafa ciwon kafa zai zama baya tafiya, sai an daga sai an kwantar. I sauri ki shigo ɗaki, ki share ɗakin, ki fesa turare, ki gyara ɗakin. Ɗan adam shi Allah ya yi ɗan adam a dinga juya shi. In ba a juya ɗan adam gefen jikin shi yana ruɓewa, fitsari na cin jikin shi. Shi yasa a suratul Kahfi Allah ya ce da mutanen kogo suka shiga suka yi bacci shekara 300 ana juya su zatal yamin.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين.
A ina?
وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه.
Saboda me?
ذلك من آيات الله.
Karasa.
من يهد الله فهو المهتدي. ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Allah ya ce idan rana yana fitowa, wato idan rana yana fitowa, su kuma suna cikin wannan kogo ɗin wanda yake wajen Jordan. To in rana yana fitowa sai mala'ika, Allah ya ce sai muka turo mala'ika. In mutum na bacci ai yana juyawa, bai san lokacin da yake juyawa ba. Yanzu an maka tambaya, so nawa kake juyawa idan kana bacci mai awa 6? So nawa kake juyawa? Ba za ka iya bayani ba. To sai Allah ya ce to idan suna bacci a cikin kogon nan, ana turo mala'iku zatal yamini wa zatal shimal, sai a juya su ta gefen dama. Shimal, yamin shine dama, shimal shine hagu. Sai a juya su ta gefen dama kuma a juya su ta gefen hagu. Wahum ruqud, Allah ya ce su
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود.
Allah ya ce kai za ka yi tsammani irin su buɗe ne, wahum ruqud, amma bacci suke shara.
ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال.
Allah ya ce amma muna juya su hagu da dama ne, in ji Allah.
وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد.
Allah ya ce ga karen su Rayyana kuma ya shimfiɗa kafansa a bakin kogo.
لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا.
Allah
ولملئت منهم رعبا.
Wannan suratul Kahfi ne, sun sani, ba sai na fasara ba, shi yasa ma ban fasara ba. To wannan Allah yana sawa a dinga juya mutum, amma mutum ba zai sani ba. To idan mahaifinki yana kwance ko mahaifiyarki tana kwance ba ta da lafiya, karki yadda ki matsa wani wuri. Akwai wanda zaka ga suna jinyan mahaifansu, amma kuma chatting suke yi, su ba damuwansu ba ne da jinya. Idan zaki yi jinyan mahaifiyarki, ba ke ba kallon TV, ki bari. In dai tana cikin ciwo sosai, to kar ki dinga kallon TV. Saboda idan mutum yana cikin ciwo na gargaran mutuwa, ana cire garaya a ɗakin, ana cire molo, ana cire kuntiki, ana cire jita, ana cire hotuna, ana cire dukkan abin da zai sa mala'iku su zo ba za su zo wajen ba, ana cirewa. Idan kina jinya, za ki riƙa kallonta me take so. Akwai wanda in tana jinya ba ta iya ɗaga hannunta, da ido ne. In ta kalle ki, kin san akwai abin da ake so. Ana so a ajiye well educated daga cikin 'ya'ya wanda ko shiru kai. Shi yasa mata, in kana da mata, wai kayi dake wata, in ka shigo gida ba, kana shigo ka ce assalamu alaikum, sai ta ce wa alaikum salam. To ba ka dake ba, ka yi aikin musulunci. Madadin ta tambaye ka ta ce haba baby ko kuma haba darling, haba honey, me ya same ka ne baby, na ga yau ka shigo fuskan ka daure. Madadin ta faɗa ka, sai ta ce oho. In kai fushin sai ta ce oho, ni ma ai ba ni da ka zo ba zo ba barata ka zo da fushin ka kawai ka zo kana ja mini kamshi. To sai me? Sai ta juya baya ta je, in akwai tuwo ma sai ta je ta haɗa tuwo kawai ta yi haka ta yi haka nan horot, ana loma, ba ruwan da ba abin da ya dame ta. Ana son mata idan mai gida ya dawo, in kiga fuskar shi ya dan canja, ta ce mai gida akwai abin da ya bata maka rai. Malamai suka ce duk hanyar da zaki ki daɗaɗa mishi rai, sai ki daɗaɗa mishi. In mijinki soja ne, sai ki zo ki ce mai gida bari in parade left left ai, sai ki za ki bashi dariya, sai ki ga ya dariya. Amma kin yi cow face, kin yi dry, babu dariya. Ko ba haka ba ne? Idan mai gidanki direban mota ne, yana dawa, ke baki sani ba ko wani dan kukuyo ya shigo gaban sa ya buge da mota, ya bata mishi gaban mota, ko tayan motar shi ya ta faci, ko makaniki ne ya je bai samu kuɗi ba, can bala'i wajen aiki, ba kwanci hankali, ya dawo gida bacin rai, sai ya ji duniya ma ta ishe shi, shi bai sa mata ba ma. Ana so in mai gida ya dawo gida, habba, ki ce yau mai gida, yau zo, yau zan wanke maka kafa, zo in goge maka faso. Allah mai gida, yau zan goge maka. Daman ki shirya abubuwan cece, waɗansu abubuwa, ki samu waɗansu abubuwan da ya fi so. Hakan nan ki ce kai mai gida, yau kai, yau kai kyau fa, yau mai gida kaza. Ki dinga faɗan maganganu wanda zai shajja shi. Haka ake son mata ku zama kuna yin wannan. Malamai suka ce idan mahaifiyarki bata da lafiya, Kada ku yadda ku zauna kuna jinyanta kuma kuna danne dannen waya ko kuna kallo, ku ɗauki hankalinku. Ana so idan tana cikin sharafar zai zo sharafar mutuwa, ana so manzon Allah ya ce lakinu mautakum kalimatu shahada, sai ki jefa mata kalimatu shahada. Amma kina danna waya, kina danne danne, ba abun da ya dame ki. Sai in an yi mutuwa, in an mutu kuma ki fara ihu, wayyo na mutu na lalace, alhali ga abubuwan da zaki na lada kin bari. Saboda haka laifi ne akan ku, ku kiyaye iyayenku in ba su da lafiya. Akwai matan da mata ne ma ba sa gaida mazajensu, tsaban ta haɗu, ita tana ga tana da aji, wai ta zo ta ce mai gida, "Good morning sir, how are you? Oh, good morning husband." Babu ko awali jam, babu ka tashi lafiya, babu. Amma ta iya kuma ta leƙa makwabta, wai ta dole mai mutunci mai zumunci. Wuta zaki tafi wallahi in baki canja halin nan ba. Sai ta leƙa makwabta, kuna lafiya, kun tashi lafiya, ina kwana, nace bari in gaishe ku. To a gaishe ku, ga mai gidanki baki gaishe shi ba, kin je kina gaishe da mutane a waje. Ha, ga number one. Akwai mata wanda in ka samu matan da bata iya, baka yi sa'an mata ba kenan, kana da ƴaƴa, ƴaƴan ma ba za ta koya musu su gaishe ka ba. Wannan baka yi sa'an mata ba. Ta canja salo. Doka ne ta zauna ta mutsuke fuska, ta tun daga yara, ku je ku gaida babanku, zai fita yanzu nan, maza maza ku je ku gaishe su. Ya ce mama ban ci abin da zan yi ba. Wani ma ya ce ana kwana, sai tashi tafi kawai. Daga nan har zai koya, ya fara baba ina kwana, lafiya lafiya. Ki koya ma babanku, ma ƴaƴanki, in babanku ya kawo kayan sallah, babanku ya kawo muku fruit da azumin nan, ku zo in babanku ya sha ruwa, ku zo ku gaishe shi, baban mun gode ka kawo mana fruit, Allah ya albarka, Allah ya ƙara maka buɗi. In kai haka ka samu mata na gari kenan. Amma mata ta kwanta ta juya baya tana chatting, ƴaƴan ba su san cin ka ba, ba su san shan ka ba. To wannan in kana baka da lafiya, wata rana kana ɗaki, idan kana mura ko kana zazzaɓi, kana ɗaki kana kwance kana kiranta ma, kana cewa Talatu, sai ta yi haka da bakinta, Talatu, sai ta ce, sai tana cikin ƴaƴan ma don ta ƙona ka, tana cikin ƴaƴan. Akwai matan da tana ganin cutan kanta take yi ba cutan mijin take yi ba, a cikin ƴaƴan ma sai ta ce wannan shi shagin kiran sannan ya fara kirkira kiran sannan, kaga ta ƙona ka idon yaran ko ya fara masifan kiran sannan. Can sai ta ce mene, sai zai ce yana gyara murya, kunu nake so. To ba ka gani ne muna aikin zan rabu kashi biyu ne a idon yaran shi kike wannan, kina koya musu mummunan tarbiyya. Wannan ba ɗabi'a ba ne, ba kai sa'an mata ba, a canja salo. Ina fata an gane. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna indaka al-kibaru ahaduhuma, in ɗaya daga ciki ko uba ko uwa ta tsufa, ahaduhuma ɗaya daga ciki, fala taqul lahuma
أو كلاهما.
Aw kilafuhuma, wato shine aw kilaf, wato shine ko baban ya tsufa ko maman, shine aw kilaf din, kun gane?
فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Shine zajarat. Akwai wanda in babansa ya kira sa ko maman ta kira ta, madadin ta ce na'am, ta sauri ta amsa. Wai a dokar musulunci ma wannan ba tarbiya ba ne a ce a ƙasan Hausa baban ke ce wance, sai ki ce iye. To ba daga cikin tarbiya suka ce in an ce ko mijinki ya ce wance, ki ce na'am, shine kira na tarbiyya kenan. Ina fata an gane. Wannan shine ake yi a amsa. To daga nan in an je Allah ya ce kada fala taqul ma uffin, kar babanka ya ce ɗibo mini ruwa, ko maman tana kwance ko tana kan wheelchair ko tana mutum, akwai mutumin da zai paralyze bakin shi yana nan ram yana magana, ɗauko min kaza, imin kaza, amma sai ka ji ta ce in an ce ɗauko kaza, ta share ɗakin, ta wanke ɗakin, ta yi kunu, ta yi kaza, to ɗan je ki kawo mini abu kaza, bakin ba daɗi yau, abu kaza nake so ɗan kawo mini. Kar ki haka wannan, ko kuma ki haka open, ki haka irin baba ya faɗa kaza, ya faɗa kaza, ya faɗa kaza, kun gane? Ko uwa ta ce miki ki kaza, ki kaza, sai irin kin jawo shi sai ki haka. To shine open, kar ku yi haka. Wala tanharhuma, kuma kar akwai iyaye, akwai matan da suke ma iyayensu tsawa. Baka gane wannan sai 'ya'ya mata, idan baban zai zaba musu mijin da za su aura ko kuma za a musu aure, sai baban ya faɗa ta ce oh my god, ni fa wallahi tallahi ba wanda ya zami kaza, wallahi tallahi. To wannan laifi ne a addinin musulunci, ba kyau. Wa qul lahumu qawlan karima, Allah ya ce ku gaya musu magana mai laushi mai daɗi.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Allah ya ce wato ku sassauta fifikansu, wa fi janah, wato ku sassauta fikafikanku. Wato kamar yanzu kaza idan ana ruwan sama ta yadda duka 'ya'yanta su zo su shiga cikin fiffikenta ta rufe su, ruwa ya mata duka amma kare taɓa 'ya'yanta. Ko to uwa yanzu idan kana da uwa, in ka tambaye idan yaro na kuka nya nya nya, damuwanta yaron ne ya samu lafiya, damuwanta ne ya ci abinci, damuwanta ne ya saka kayan sallah, ko da ita bata saka kayan sallah ba. To kai in ka girma fiffikenka wato na zafin kai, ka sassauta fuka-fukanka na zafin kai, kamar yadda kaza take ɓoye ‘ya'yanta ta tinkare shaho. Kaza abun da ya fi ƙarfinta na kai mutum ma yanzu in ka zo in kaza ta aihu ‘ya'ya, ka je ka gwada wannan, in ta ɓoye ‘ya'yan a cikin fiffikenta nan, in ka zo kamar za ka ɗauka, ta san ta fi ƙarfinta, za ka iya yanka ta fa, amma za ta dumfare ka don ta kare ‘ya'yanta. Idan shaho zai zo ya ɗauka, za ka ga tana bala'i da shahon don saboda ta kare ‘ya'yanta. To kai idan ka girma, wannan zafin kanka da izza ƙuruciya da kake gani, ka yi juggling, ka yi sit-up, ka yi press-up, ka yi tsalle, kana ganin ga gaɓoɓinka 360 nan, kana da ƙarfi, kana jin lafiya a jikinka, to kar ka yadda. Wa fi janahika min zulli, wato ka sassauta fuka-fukanka minar rahama, wato ka ji tausayin waɗannan. Wa kul, ka ce rabbi irhamu, ka ji kan waɗannan iyayena, kamar bayani saghira, kamar yadda iyayena suka rene ni ina yaro, ka yi hakan nan, ka faɗi wannan, in ji Allah ya ce ka sassauta, shine mu'amala da iyaye. Sai kuma ya ce me?
ربكم أعلم بما في نفوسكم.
Allah ya ce a'a ha, Allah ya ce na san abin da yake cikin zukatanku, ya ku taron mata, mata, ƴaƴa mata da ƴaƴa maza.
إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
To in ƴaƴa maza da ƴaƴa mata, in kun kasance wato in takunu sali, wato in kun kasance na gari ne bayin Allah, to lalle shi Ubangiji mai karɓan tuba ne kuma mai gafara ne a kurakuren da kuka yi can baya, yanzu kun san musulunci, to Allah mai yafe muku ne. Wannan ga suratul Isra'i, lokaci yayi, muna wurin gobe idan Allah ya kai mu za mu tashi, ba mu gama irga waɗannan dokoki ba, ku bi ni bashi kamar yadda shari'a ta yi bayani. Muna kan buɗe waɗannan ayoyi na wannan ayoyi yadda Allah ya yi halitta. Annabi sallam ya faɗa mana a cikin hadisi yadda ya halitta. Sannan Qur'ani suratul Muminun Allah ya faɗa yadda ya halitta. Gobe idan mun zo Allah maɗau sarki ya ba ku lada. Tambaya na ƙarshe gobe wanda za mu ba da kyauta, wace ce za ta irga mini sunan raƙumi kala 12? Tana da 20,000 da turmin atamfa 5. Raƙumi kawai, ni ba karatun Qur'ani nace ta yi ba, ba karatun Qur'ani nace ta yi ba. Sunan raƙumi kawai ta irga mini sunan raƙumi kala kala, ta faɗa mini a cikin Alƙur'ani an faɗa sunan raƙumi kala kala so nawa. Ɗalibai, an faɗa sunan raƙumi, ga satan amsa. Afala yanzuruna.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
Ga satan amsa na biyu, faqala lahum rasulullahi.
وقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
An kira ibil sunan raƙumi, an kira naqatul
ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين.
Azzakar.
قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين.
Har yanzu kana uku ne.
أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله الكذب ليضل الناس بغير علم لا يهدي القوم الظالمين.
Ku mishi kabbara. Duk wayon alarama ayoyin nan da ya ja sunan raƙumi uku kawai ya faɗa. Duk wannan dogon ayan da ya ja aya ɗaya ne, sunan raƙumi ɗaya ne ma a cikin.
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وسيلة ولا حام.
To mu je.
Yanzu raƙumi huɗu kawai ka faɗa.
الذين يفترون على الله الكذب ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون.
Wannan karatun ɗalibai ne, saurara. Yanzu dai ya faɗa guda huɗu kuma huɗu kawai ya faɗa. Duk wancan dogon ayan da ya ƙara, yanzu ɗaya ya ƙara ciki ya zama huɗu. To ina na biyar?
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه.
Na'am.
ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
Nan sunan raƙumi ana ayyatu hal'iru, summa azana mu'adhdhinu, sai mai yekuwa yana yekuwa, ayyatu hal'iru, ya ku wannan kuke hawan raƙumi, innakum lasariquna, ku barayi ne, ku kawo al'iru a nan raƙumi ne. Biyar.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
Mun samu shida, suratul nahli. So mu je na bakwai. 50,000 in ya kawo na 12n, 50,000 shi ma. Wasa ƙwaƙwalwa tana na cikin Qur'ani, gobe zan fitar muku da shi duka, za ku ji shi. Wannan abu sai Qur'ani, miracle kenan. Qur'ani na da mu'jiza da yawa. Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.